Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da wannan lokaci tare da farin cikin sake kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, wato Bakori TV. Ga waɗanda ba su riga sun yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe, su danna alaman ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu kai tsaye da zarar mun ɗaura. Kamar yadda kuke gani dai, waɗannan mata guda biyu su ne suka saka ni a tsakiya. Na farko, ina tunanin wacce ya kamata in zaɓa. Ita wannan 'yar mai gidana ce, tana da izza, akwai kuɗi, akwai jijji da kai. Sai dai kuma idan na aure ta, tsakanina da ita ya zai kasance? Gaskiya wannan abar tambaya ce. Ko kuma to in ɗauki wannan mana. Idan na ɗauki wannan, ina ganin za mu fi dacewa, saboda ita tana da yakana da girmama mutane da hankali, sanin ya kamata, ta san darajata. Gaskiya yadda za a yi kenan. Amma masu sauraro, masu kallo, ina buƙatar zaɓi daga gare ku. Wacce ce ta fi dacewa da ni a matsayina na Umar Hashim, wadda nake a babbar ma'aikata ta shinkafa? Ina so ku yi comment da wacce ta fi dacewa da ni, sai in duba waɗanda suka fi rinjaye sai in zaɓa. Ku danna subscribe. Mun gode.